Neme ka ya tambaye ka, wai Allah nan da ka gaya mun guda ɗaya, shin ba shi bane, ko wannan hotonsa ne da ake nuna ana ce masa Inyas, an ce shi ma Allah ne? To muddin saboda gudun kada ya dawo wannan tambaye ko kuma ya samu wasuwasi, to tun sanda zai musulunta gaya masa cewa akwai fa wani Shehu Ibrahim, shi wannan masoyin annabi ne. Ko da ka ji wasu sun ce masa Allah, to ba Allah bane, ba annabi bane, shi matsayinsa masoyin annabi ne. Wannan duk inda ya je zai iya rayuwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman da ya karɓi bakoncin ɗaya daga cikin matasan malamai. Ba kowa bane wannan babban bakon namu, shine Alhaji Anisi na Shehu Ibrahim Inyass, wanda za mu tattauna da shi akan wasu abubuwa da suka shafi wasu bidiyoyi da yake fitarwa. Kuma insha Allahu nan ba da ɓata lokaci ba za mu ba wa Alhaji Anisi dama kuma ya amsa mana tambayoyinmu bayan ya ba mu takaitaccen tarihinsa. Da farko Alhaji Anisi, za mu so mu ji cikakken sunanka sannan kuma da tarihin rayuwarka a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وشفيئنا إلى يوم القيامة هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعن خليفته بلسان الحقيقي سيدنا ومولانا شيخ أمر التجاني أبو العباس المغربي الفاسي، وبصاحب الفائدته الغوث قياس مولانا الحاج إبراهيم إنيس بن الحاج عبد الله الكولخي السنغالي رضي الله تعالى عنه. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko sunana Muhammad Nafsu Zakiya, wanda wasu da yawa za su ji sunan kamar bako. Wanda shi Muhammad Nafsu Zakiya jika ne wurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Nafsu Zakiya dan Abdullahi al-Kamis, Abdullahi al-Kamis dan Hassan al-Musanna, Hassan al-Musanna dan Hassan al-Siddiq, Hassan al-Siddiq dan Sayyida Fadima, Sayyida Fadima bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan an haife ni a jihar Kano a wanda ta local government da ake ce mata Rogo Local Government. An haife ni a 1994. Alhamdulillahi, mahaifina da mahaifiyata dukansu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne kuma 'yan failar Shehu Ibrahim. Da yayyena da ƙannena gaba ɗaya alhamdulillahi 'yan faila ne. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihi na.
Na'am Saidi, a cikin sunanka ana kiranka da Alhaji Anisi. To muna so mu ji menene ya samar da wannan suna na Alhaji Anisi.
To shi Alhaji Anisi sunaye ne guda biyu, kowanne kuma da tarihinsa. Shi Alhaji, muna karatun hadisi har muka zo kan hadisin da Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa niyyatul mu'min khairun min amali, wanda daidai lokacin kuma babban buri na shine ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah bai bani iko ba saboda ban da hali. To a lokacin sai muka zo kan hadisin da annabi yake cewa niyyar mutum tana gaba da aikinsa. Idan mutum ya niyya abun alkhairi bai sami ba, to wannan niyyar ta fi ma ya aikata aikin alkhairin. Naga to tunda na so zuwa haji ban samu zuwa ba, kuma na yi niyya, niyya ce kuma mai kyau, to babu laifi sai a riƙa kirana da Alhaji kenan, kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi kuma Anisi, a cikin kakannin Shehu Ibrahim akwai wanda ya auri wata mata ba 'yar kabilarsu ba. To idan zai kira ta yana ce mata Anisati, ita kuma ta ce Anisi. Ma'ana yana cewa Anisati, ke mai ɗebe min kewa, ita kuma ta ce Anisi, kai ma mai ɗebe min kewa. Wannan shine asalin sunan Anisi. To daga lokacin da na samu wannan tarihin shine na sa wa kaina wannan sunan na Anisi kenan. Na'am.
To sunan ya samu karɓuwa wajen iyaye ne da sauran mabiya?
Eh to alhamdulillah, gaskiya ne, da mahaifiyata da mahaifina da duk kusan jama'ar gari gaba ɗaya yawanci ma sun manta da sunana na gaskiya, suna kirana da Alhaji Anisi ne kawai. Na'am.
To Alhaji Anisi, duk wanda mafi yawan masu bibiyar social media suna ganin motsin fuskarka kuma suna jin irin abubuwan da yake fitowa daga bakinka, musamman a bidiyoyin da suke fita. To sai aka samu wani abu, masu bibiyar taka sai suka rabu gida biyu. A cikin kaso ɗaya sai suke ganin cewar abin da Alhaji Anisi yake yawan yi, musamman bidiyoyin da suke fita, akwai hikima da Alhaji Anisi yake bi wajen isar da wasu saƙonni.
Wasu kuma sai suke ganin kamar Alhaji Anisi a'a ba hikima ba ce, ɓanna yake yi. To yau ga mu ga Alhaji Anisi. Me hikimar wannan bidiyoyi da ake yi, sannan kuma wani sako ake son a isarwa da al'umma?
Yato bismillahir rahmanir rahim. Tambayan doguwa ce, amma da farko dai su masu ganin cewa kamar ana yin ba daidai ba, kamar ana ɓanna, zan fara da su. A cikin Alkur'ani Allah ya gaya mana Fir'auna ya ce wa Musa kafiri. Fir'auna yake gaya wa Annabi Musa, kai kafiri ne, ku banni in kashe Musa nan, in ba haka ba zai bata muku ƙasa, ya bata muku addinin ku. Fir'auna fa yake faɗan haka. To wai yanzu Fir'aunan ne kafirin ko Musa ne kafirin? Kaga Fir'aunan ne kafirin. To saboda haka masu ganin kamar ana batarwa, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ilmu ilmani, shi ilimi kala biyu ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ilmu kalturaf, ilimi kaman ƙasa ne. Ba wani mutum wanda ya ƙure ilimi ko ya cika ilimi fal, balle an yi magana ya ce wannan ba ta cikin ilimi ko ta fita ilimi. Babu wannan mutum. Duk sanin da yawa ilimi kuma sanin sa juzu'i ne, ba kullu ba ne. Amma da akwai wanda ya ƙura ilimi, ya kasance ya ƙura ilimi, ya cika ilimi fam, to da kayi magana shi zai iya cewa wannan ta fita ilimi ko kuma ba ta ilimi. To amma tunda duk sanin da kai wa ilimi juzu'i ne, ba kullu ba ne, to kaga kenan dole in wani yayi magana baka da hujjan da kai sai zaka ce wannan magana ƙarya ce, in dai ba an samu aya ko hadisi ko wani ijma'i na malamai wanda ya karyata wannan maganan ba, wanda kuma su sufaye suna da yare irin nasu wanda suke maganganu da yawa, wanda in kai ba sufi ba ne baka isa ka gane ba. Sakon da muke isarwa kuma yawanci duk wanda muke saƙon dan su suna gane me muke nufi. Alhamdulillah, iya wannan ya wadata. Shi ko dan makiyi, saboda shi ba za ka daina aikin da kake ba. Dan duk wanda ya ce zai daka ta makiya ko kuma sai ya ga yayi wa kowa daidai, to ba zai aikin da ya zo yi ba. Saboda haka wannan ba damuwa ba ne dan wasu suna ganin daidai ne, wasu suna ganin ba daidai ba ne. Wannan babu wata aƙida a duniya da za a ce kowa ya yarda da ita. Hatta in ka ɗauko tun daga kan musuluncin ma, wasu na ganin musuluncin daidai ne, wasu na ganin ba daidai ba ne. In ka ɗauko tun daga kan ɗariƙan ma, wasu na ganin daidai ce, wasu na ganin ba daidai ba ce. In ka ɗauko haka ita ma faidar, wasu na ganin daidai ne, wasu na kowanne irin abu ne. Hatta sutura idan ka sa, wani zai ga kai wannan sun maka kyau, wani kuma ya ga ba su kyau ba, wannan ya ga ɗinkin yayi kyau, wannan ya ga ɗinkin bai kyau. To babu wani abu da za a ce abin kowa ya yarda mai kyau ne, babu wannan abu. Saboda haka babu damuwa don wasu suna gane bidiyoyin mu, wasu ba sa ganewa. Waɗanda suke ganewan, alhamdulillah. In mun yi bidiyo mutum 1000 ba su gane ba, sai aka samu mutum ɗaya ya gane, to alhamdulillah, burin ya cika, tunda wannan mutum ɗayan ya gane, yana da haƙƙi akan mu dama, kuma mun sauke. Na'am.
To Malam Anisi, kamar yadda kai magana bidiyo, kuma sai kai magana sutura, haka ke ba da misali, wasu kan ga ka sa, wani ya sa kaya, wani bai mai kyau ba, wani ya yi mai kyau. To haka dai a irin masu bibiyar, wasu kan ce Anisi yana yin wannan bidiyon ne saboda me? A'a, yana neman kuɗi ne a social media. To shin shi wannan bidiyon da yake fita, a'a, Anisi ya tanaji wasu 'yan social media ne da su yake zama a ɗauka, ko kuma a'a, kurin wasu ne suke zuwa suna ɗauka suna ɗaɗɗorawa? Za mu so mu ji wannan abin daga gare ka.
To akramakallahu, wallahu shahidun ala zalika, ni ban taɓa samun kuɗi da midiya ba. Ban taɓa samun kuɗi da harkar TikTok ba. A ce wannan gashi a TikTok na samu, ban taɓa cire ₦5 ba gaskiya. Kuma magana 'yan midiya, ni ba ni da wasu 'yan midiya. Sai dai duk inda bidiyo ya kama, so da yawa muna tafiya da abokaina, idan Allah ya saukar da abin da za a faɗa, ko a mashin ake ko a mota, zan ce a tsaya. In aka tsaya kawai in ce a dasa kyamara, sai a yi maganan a wurin da abin ya zo, a wurin za a yi magana. Ban sani ba.
Ma'ana dai ba rubutawa ake ba.
A ba rubuta ake. A lokacin da abin ya zo, a lokacin ko tafiya ake a mashin, mun sha irin wannan, ko ana tafiya a ƙasa ko a mashin ko a mota, in ce a tsaya, da an tsaya a dasa kyamara a yi maganan a lokacin a tura abin. Saboda haka ba wai lokaci ake samu ko kullum za a fitar ko kuma sai rana kaza ko sai a wuri kaza, a'a, ba haka abin yake ba. Kawai duk sanda Allah ya sako da abin da za a ce din, aka ji ya shigo, to za a tsaya kuma a faɗa din a tura. Lallai ka ji da saƙon yake shi.
To, Alhaji Anisi, da yawan masu bibiya na san akwai masoya, akwai makiya. To, ba ta makiyan muke ba, ta masoyan. A ɓangare akwai ɓangaren Tijjaniya, akwai ɓangaren Ƙadiriya, akwai Shi'a, akwai Izala. Akwai wanda Alhaji Anisi yake da halaka da su wanda ya fifita su, ko kuma a'a, yana ɗaukan su duk bai ɗaya ne?
Eh to alhamdulillah, ni ban da alaka da wata ɗariƙa in ba ɗariƙa Tijjaniya ba. Alaƙa sai dai alaƙoƙi kala-kala ne. Akwai alaƙa ta kasuwanci, Akwai alaƙa ta gari, akwai alaƙa ta auratayya, akwai alaƙoƙi da yawa. Amma dai alaƙa a ce ni ɗan wata ɗariƙa ne, ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne zam. Amma hakan bai hana ni in yi hurɗa da wasu sauran 'yan ɗariƙun ba, ko ma wanda ba musulmi ba ne duka. Alaƙa wanda addinin ya yadda a yi da shi, wanda ɗariƙan ta yadda a yi da shi, ina yi da wanda ba ɗan ɗariƙan ba. Kamar irin bin sallah haka. Ni ba Tijjani ne, amma zan iya bin ɗan Izala sallah da sharaɗi, zan iya bin ɗan Ƙadiriya sallah da sharaɗi, zan iya bin ɗan Shi'a sallah da sharaɗi. Saboda akan maganar bin wasu sallah, hadisai guda biyu sun yi magana. Akwai hadisi amin, akwai hadisi mai taksisin amin. Hadisi amin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu ala man qala la ilaha illallah, sallu ala man qala la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah zai iya wucewa gaba, sai ka bi shi ayi sallah. A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala li akihi ya kafirun faqad ba'a biha aduhuma. Duk wanda ya kalli dan uwansa ya ce masa kai kafiri ne, to take ɗayan su ya zama kafiri. Yanzu idan ɗan Izala sai ya kalle ni sai ya ce min ni kafiri ne, to ba zan bi shi sallah ba. Dalili shine Annabi dai ya ce duk wanda ya ce wa ɗayan ku, duk wanda ya kalli ɗaya ya ce masa kafiri, a cikin ku dole akwai kafiri. In wanda aka ce masa kafirin ya tabbata kafiri shikenan, in kuma wanda aka ce masa kafirin ba kafiri ba ne, to shi wannan wanda ya ce kafirin, to kalmar ta koma kansa, shi ya zama kafiri. To idan misali masalan kamar ɗan Izala sai ya kalle ni ya ce min kafiri, to idan ya tabbata ni kafirin ne, mai amfanin sallata? Idan kuma ya tabbata ni ba kafiri ba ne, kalmar ta koma kan shi kamar yadda Annabi ya faɗa, to me zai samu kafiri sallah? Amma duk wanda ya yarda da ni, ya yarda da addini na, ya yarda ni ba kafiri ba ne, to ko dan Izala ne ko dan Shi'a, zai wuce gaba zan bi shi sallah, zan wuce gaba ya bi ni sallah, wannan la ba'as. Amma banda wannan, banda alaka da sauran wasu ɗariƙu gaskiya. Ɗariƙa ta ɗariƙar Tijjaniya ce.
Alhaji Anisi, ka fito daga ɗariƙar Tijjaniya. To akwai wasu abubuwa da suke fitowa na wasu rabe-rabe wanda da yawa wasu ba sa fahimtar ma inda aka dosa. Misali, mun san ɗariƙar Tijjaniya ita ce uwa uba. To amma akwai wata, me zan iya kiranta kenan, kamar a ce wanda ake kira 'yan haƙiƙa da 'yan faira ko faida ko faila. Yawwa. To akwai irin wa'annan. To wasu suna kallon abin guda ɗaya ne, wasu kuma suna ganin abin a rarrabe yake. Wanne bayani Anisi zai mana wanda zai ja hankalin mutane akan wannan abin da na yi ma tambaya?
Eh to, bismillahir rahmanir rahim. Matakan kamar yadda ka faɗa ba biyu ba ne, uku ne. Akwai muqamul Islam, akwai muqamul iman, akwai muqamul ihsan. Muqamul Islam yana wakiltar musulunci, muqamul iman yana wakiltar ɗariƙar Tijjaniya, muqamul ihsan yana wakiltar faira ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi muqamul Islam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu dukan mutane dabbobi ne, halayyar dabbobi kawai suke. Me halayyar dabbobi? Abubuwa uku ne: ci, bacci, saduwa da iyali. Wannan kowace dabba na wannan, ta ci abinci, ta yi bacci, ta sadu da iyalinta. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, duka akan haka suke, dabbobi ne su zuriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama wa'innan dabbobin, sai ya mulmula su, ya gyara su, sai ya mai da su mutane. Duk wanda ya karɓi musulunci kenan, to ya zama cikakken mutum, ya zama kamilul insani, ya zama cikakken mutum kenan, saboda ya musulunta, yanzu ya rabu da ɗabi'u irin na dabbobi, yanzu ya san me ya kamace shi, ya zama cikakken mutum. Shi kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya samu wa'innan da Annabi ya canza su ya mai da su mutanen nan, sai Shehu Tijjani sai ya same su, sai ya canza su, sai ya mai da su malakani, su su ta koma irin ta mala'iku. Su mala'iku me aikin su? Salati suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Shehu Tijjani sai ya mai da mutanen nan, ya mai da su kamar sufar mala'iku, ba aikin da suke sai yi wa Annabi salati. Nake jin wannan karina ta tabbatar da wannan a zahiri, ba a samu mutane masu yawan yi wa Annabi salati kamar waɗanda suke riko da ɗariƙar Shehu Tijjani ba, wanda su wajibi ya zama a kansu dole, bacin wanda za su yi a sallah dole sai sun yi wani. Shi kuma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai ya zo ya samu wa'innan wa'anda aka mai sifan mala'ikun nan, sai ya mai da su kamar sifan rabbaniyun. Su ya kasance aikinsu kawai soyayya. Me ya aikin Allah? Soyayya shine aikin Allah. Shi Allah tabaraka wa ta'ala aikinsa soyayya ga halitta, soyayya ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aikin Allah. Kuma ita ɗariƙa abubuwa uku ne ɗariƙa, babu na huɗu. Istighfari, la ilaha illallah, salatin Annabi.
Wannan shine ɗariƙa Tijjaniya. Duk abin da ba wannan ba, ba ɗariƙa ba ne. Ko maulidi
Ko da ƙarawa aka yi baya ciki.
Baya cikin sharaɗin. Ko maulidi, kaga dai a ɗariƙa ai babban lamari ne. To ko shi baya daga cikin ƙa'ida na ɗariƙan Tijjaniya ɗin. Shi kanshi maulidi baya daga ciki.
Ka ce guda uku, za a maimaita mana.
Daga istighfari sai la ilaha illallah sai salatin annabi, kamar yadda na ji a bakin Maulana Sahibul Faidati yana cewa: wa in qulta hal zarur na haji Muhammadin, aqula na amurdi ilayhi safai, wa mal wurdu illa zikrullahi wahdahu, tusalli ala al-muqtar khairu wara'i, fama fihi zikri shay'i aw zikru ghairihi fa wurdu lidai al-abdu ayni dawa'i. Wannan duk mazahir wanda ya taba karɓar ɗariƙa ya ji sharuɗan nan su ne aka gaya masa: istighfari, la ilaha illallah, salatin annabi. Wannan shine ɗariƙa Tijjaniya. Abinda ake nufi da failar Shehu Ibrahim, ma'ana aikinta, shine san annabi da hidiman annabi. San annabi da hidiman annabi, wannan shine aikin faila, wanda mazahiru ma ta tabbatar da haka. In ba almajiran Shehu Ibrahim ba wanda suka yi ta'alluki da faila, ba ka ganin mutanen da suke ciyar da dukiyansu wajen hidima ga janibin annabi sallallahu alaihi wasallam sai almajiran Shehu Ibrahim. To a taƙaice dai, a gurguje, wannan shine faila da ɗariƙa da addinin musulunci. Amma duk abin da ba wannan ba, ba ɗariƙan ba ne. Inda za ka gane a ƙasar nan akwai musulmai wanda suke shan giya, akwai musulmai wanda suke zina, amma kuma ba musulunci ya sa su ba. To kenan idan sun yi sai a ce lallai ba a yadda ba tunda su musulmai ne, annabi ne ya sa su. Kaga ba haka ba ne. Wannan ɗabi'a ce ba aƙida ba. Akwai bambanci tsakanin ɗabi'a da aƙida. Saboda haka an samu batijjani ko wani ɗan faila ya yi wani abu, to wannan ba faila ne ko ɗariƙa suka koyar da shi ba, wannan ɗabi'arsa ne ba aƙida ba. Aƙida shine abin da aka koya maka a tafarkin da kake, ɗabi'a kuma shine abin da ka koya da kanka. Amma duk ɗan faila ko batijjanin da kaga yayi hali mai kyau, to shine halin da Shehu Ibrahim ya koya mana. Idan kaga kuma mun yi mummunan hali, to shine halin da muka zo da shi gaban Shehu muke so ya wanke mana. Ma'ana mun yi hali mai kyau shine halin da Shehu ya koya mana, mun yi mummunan hali shine halin da Shehu yake ƙoƙarin ya raba mu da shi kenan. Na'am.
To, za mu yi magana akan abin da ya shafi bidiyoyi da suke fita naka. Amma kafin mu shiga magana akan bidiyoyin, ina so Anisi ya amsa mana wannan tambayar. Shine a yawancin bidiyoyin da suke fita na Alhaji Anisi, yana ba da labari yakan kawo magana cewar Shehu Ibrahim ya ce kaza, ya gaya maka kaza, ya gaya maka kaza. To abin yana ruɗa al'umma. To shin Anisi yana ganin Shehu ne ido da ido, ko kuma a'a a mafarki ne, ko kuma a'a saƙo ne Shehu yake bayarwa ake kawo Anisi? To muna so mu san ta wace hanya ake saduwa da shi har kuma ya ba da saƙon nan, ko kuma ya faɗi magana wadda har Anisi yake zuwa ya faɗe ta.
To alhamdulillah, yanzu akan wannan tambayar da kai, kamar in ka ɗauki Alƙur'ani, kaga zancen Allah ne. Da saukar da Alƙur'ani zuwa yanzu aƙalla an ba shekara 1000 da wani abu baya. Amma har yanzu in ka ɗau Ƙur'ani zaka ji ana ƙul huwallahu ahad. To wanda aka saukarwa da Alƙur'ani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ake magana ƙul huwallahu ahad, ka faɗa musu. Kenan tunda wanda aka saukarwa da Alƙur'anin yayi wafati, kenan Ƙur'anin ya tashi aiki?
A'a, ba zai wa.
Bai tashi aiki ba ko? To har yanzu in ka ɗauko Alƙur'ani, idan ka tara mutane sai ka ce ƙul huwallahu ahad, to a lokacin kai ne halifin Annabi a wurin, kai ne zaka faɗa musu Allah ɗaya ne. Dan in ka jawo ƙul huwallahu ahad baya nufin hakan sai Annabi ya bayyana a zahiri ya fassara tun da shi aka saukarwa. Kai ne halifan Annabi a daidai lokacin, yanzu da kai Allah yake magana, gaya musu kai ne a madadin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ina karanta diwani, Shehu yana cewa kaza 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 kaza, to dama diwanin ai dan mu aka yi shi. Dan mu aka yi shi, kuma ba yana nufin da Shehu Ibrahim ya rasu shikenan shi ma diwanin ya rasu ba. A har ƙarshen halitta duk wanda ya zo yana so diwanin ya zama nashi kuma zai amfani da shi. To kenan har yanzu Shehu da mu yake magana kenan. Amma idan ina cewa misali sai Shehu Ibrahim ya ce Alhaji Anisi kaza, Alhaji Anisi ya ce kaza, ni ma na ce Shehu kaza, a'a, wannan wani salo ne na isar da sako saboda mutane su gane abin da ake yi, saboda mutane su gane abin da ake. Kamar a diwani idan ka ji Shehu Ibrahim ya ce alaihi salatullahi, to malamai suka ce a lokacin Annabi baya wurin sanda Shehu yake rubuta. Amma in ka ji Shehu ya ce alaika salatullahi, to Annabi yana zaune a wurin a sanda Shehu yake rubuta. Idan ya ce alaihi salatullahi, to Annabi baya wurin, amma in ya ce alaika, to annabin yana wurin. To saboda haka ni duk sanda zan biya diwanin Shehu Ibrahim ko magana Shehu, nakan jin kamar ni Shehu yake gaya wa ne.
Nakan jin kawai Shehu yana gaya min ne alalirti shi iri hal yaran nasu ma ara Alhaji Anisi, ni ban sani ba mutane suna ganin abin da nake gani kuwa. To me ma za su gani? Walakin sudurul arifi na kuburu irin haka. To ina jin kawai hira muke da ni da Shehu Ibrahim kawai a lokacin. To shi yasa in zan fitar ma nake fitar da shi a haka. Na'am.
Alhaji Anisi, ga ka Tijjani.
Alhamdulillah.
Mabiyin Shehu Ahmad Tijjani.
Radiyallahu.
Sannan kuma ɗan gidan Shehu Ibrahim Inyass.
Radiyallahu ta'ala.
To amma da yawa wasu suna ganin cewar kamar Alhaji Anisi yanda ya fifita Shehu Ibrahim Inyass sama da Shehu Ahmad Tijjani. Da yawa wasu suna kallon Alhaji Anisi a haka.
To akramukallahu, ma'ana kamar wasu na ganin mun fifita Shehu Ibrahim akan Shehu Tijjani.
Da yawa haka ake kalla ba.
To wannan a zahiri, zahiriya za ta iya kallon kamar haka ne. Amma yanzu idan aka ce Allahu ko aka ce Allah, za ga kowa yana zaune ba abin da ya dame shi, amma kuma sunan Allah aka kira. Amma da an ce Annabi Muhammadu, zaka ji kowa sai tsiga jikinsa ta haɗan kaɗa haka ya ce sallallahu alaihi wasallam. Amma aka ce Allah, ba za ka ce komai ba. Dan aka ce Allah shiru zaka yi, ba za ka ce komai ba. Amma da an ce Annabi, sai ka ji wata soyayya ta dabaibaye ka, ka kasa sukuni, tsiga jikinka na tashi ma sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma zaka ce dan Allah dan bani kaza, sai ka gama ba mata taka yake ba, amma da ka ce dan Annabi Muhammadu, sai ya ka ga ya kiɗe mai kawai ma ya ɗauko ya baka. To hakan yana nufin an fifita Annabi akan Allah ne? A'a, shi Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya isharansa shine Annabi Muhammadu. Ku riƙe annabin nan, ku shi kuka sani, shi kuma ni ya sani, ni ma shi na sani, ya sani, ku kuma shi kuka sani. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Matukar kun yadda sun yi imani suna so na, to ban karɓi soyayyarsu ba sai sun bi ka. Saboda haka shi a wurin Allah bai da kamar Annabi. Ya yadda in kuka bi Annabi, saboda adalci na Annabi zai kawo ku gaban Allah. To haka Shehu Tijjani nuninsa kawai Shehu Ibrahim. Eh, kamar yadda ka san halitta ba ta isa ta sadu da Allah ba sai ta kofan Annabi. To saboda haka ba wanda ya sai sadu da Shehu Tijjani sai ta kofan Shehu Ibrahim. To ashe yana da kyau mutum ya kyautata soyayyansa da nuna ambatansa a zahiri da baɗini wajen wannan ƙofar da za ta yi wasu da shigar da kai zuwa ga muradinka. Kamar yadda ka sani, duk abin da Allah ya ce a yi, misali wa aqimu salata, Allah ya zami sallah, ya ce ku je ku tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine zai muku bayani. Wa atu zakata, ku ba da zakka, ya zami zakka, ku je ku tambayi Annabi. Duk abin da Allah ya lissafo, to yanda za a yi abin Annabi ne yake bayani. Annabi ne yake bayani, dan shi ya san Allah, shi ya san kayan Allah. To saboda haka Shehu Ibrahim shi ya san Shehu Tijjani, shi ya san kayan Shehu Tijjani. To shi yasa mu duk magana mu akan Shehu Ibrahim muke yi. Kamar fa wai ka tambayi ɗa ne wai da ubansa da kakansa wa ya fi so, irin ta ce wannan tambayar da kai. To kuma ba ɗan da zai ce kakansa ya fi so. Kowanne ɗa ne babansa zai ce ya fi so, shi babansa yake so, amma baban shi ya san kakan, amma shi dai wannan ɗan babansa ya sani. Na'am.
To daga cikin bidiyoyin da muke so za mu magana a kansu, bari in jero masu kamar haka. Akwai bidiyon da ya fita wanda kake maganar tsagewar Ka'aba. Sannan kuma akwai wani bidiyo da wani bawan Allah ya zo ya musulunta.
Bari a yi da ɗaya da ɗaya.
To shi kenan. Shi bidiyon tsagewar Ka'aba shi muke so dama za mu fara a kansa kenan.
Wato da na yi bidiyo na ce lokacin da Shehu Ibrahim ya je Saudiya, Ka'aba ta tsage. Shehu Ibrahim ya shiga ta rufe, da ya gama abin da zai yi tashi fitowa ta kuma tsagewa ya fito. Wannan shi yasa Qur'ani ya ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Shi maganan tsagewan Ka'aba, da farko ma dai abin da ya kamata mutum ya fara tambaya, Ka'aba wacce? Saboda Ka'aba guda uku ce.
Ka'aba guda uku ce.
Yawwa, guda uku ce. Akwai Ka'aba wacce take a Saudiya, wannan mutane ne suke dawafi. Zahiri kowa ya gani, Ka'aba ta Saudiya mutane ne suke dawafi. Akwai inda ake kiransa Baitul Ma'mun, ita ma Ka'aba ce, wannan kuma mala'iku ne kawai suke dawafi a wurin. Kullun rundunar mala'iku za ta shiga ta fita, gobe wata ta shiga ta fita, kullun haka suke, kuma wanda suka fita ba za su sake dawowa ba. Wannan Ka'aban mala'iku ne kawai suke dawafi. Wannan duk wanda ya zurfin karatu ya sani. Akwai Ka'aba ta uku kuma, ita ce zuciya, wanda ita kuma Allah ne yake dawafi a cikinta. Ka'aba ta farko ita ce mutane suke dawafi. Ka'aba ta biyu wacce mala'iku suke dawafi. Ka'aba ta uku ita ce zuciya, wanda nan ne masaukin Allah, anan Allah yake dawafinsa, zuciya kenan.
To sai a tambaya wacce Ka'aba Alhaji Anisi kake nufi? To muna magana akan Ka'aba ta zuciya. Lokacin da Shehu Ibrahim ya je Saudiya, ga Larabawa, yana zuwa Saudiya sai Ka'abar zuciyarsu ta tsatsage, sai Shehu Ibrahim ya shiga. Ni ma ya shiga Ka'abar zuciyata ta tsage, ya shiga kuma ta rufe. Saboda haka wannan Ka'abar muke magana. Shi wancan jami'in mota duka yana faɗi a taitu baitul haqi ko baitul lahi baitu majazihi, akwai Ka'aban nan dai. To wannan Ka'abar ta zuciyoyin Larabawa ita ce da Shehu Ibrahim ya je zukatansu suka tsatsage, Shehu ya shiga ya gama aikin da zai ya wanko da cin da komai, ta kuma tsagewa ya fito ya gyara zuciyar ya.
To shi yana Anisi, me yasa in an tashi isar da saƙon ba za a fitar da shi haka ba, sai a fitar da shi ta wancan sigar?
Ana so halitta su ɗan yi tafakkuri ne ba. Allah yana son bawa ya yi tafakkuri ai.
To wannan shine batu akan maganar tsagewar Ka'aba kenan.
Na'am.
To akwai kwanakin baya wani bawan Allah da ya zo zai musulunta.
Na'am.
Wasu suna cewa ƙarya ne ma shiryawa kai, wasu kuma suna cewa a'a gaske ne. To sai aka ga bidiyo ya fita na cewar yanda ya musulunta, wasu ke ganin ya saba da yanda ake ba da musulunci. Ina ga Malam Anisi zai iya tuna bidiyon ku. Tunda an ba da kalmar shahada kamar yadda ake bayarwa ko ina, amma sai aka ga Anisi ya ƙara da wasu abubuwa daga ciki ma har da shaidawa da shi kansa Alhaji Anisi din.
To da farko dai, bismillahir rahmanir rahim. Shi kalmar shahada kamar yadda muka yi bayani a bidiyo na farko muka yi annabi cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, wannan ita ce kalmar shahada. Babu laifi ga kiristan da ya zo zai musulunta aka ƙara masa da wa ashhadu anna Isa Abdullahi, saboda da yana ɗaukar Allah ne ko ɗan Allah ne. To yanzu ya ƙaryata wannan ya ce a'a bawan Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. To kamar yadda na faɗa bidiyo na farko da na biyu, wannan shine musulunci. Duk wanda ya faɗi haka ya shiga musulunci. To amma komi ai zamani, Allah shine zamani. Allah tabaraka wa ta'ala shine zamani. To zamani ya zo yanzu, masalan kamar yadda ne bayani, kana cikin tafiya zaka ji an ce Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne. Mutum ya zo ya musulunta yanzu yanzu nan, ka gaya masa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Allah guda ɗaya, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. To shi bako ne a musulunci, yau ya shiga, yana cikin tafiya kawai sai ya ji wani ya ce ai Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne. Zai tsaya tantama, to wai allolin ma har guda nawa ne yanzu? Ba yanzu nan naje na musulunta ba kuma aka gaya min Allah guda ɗaya ne, to ya za a yi bacin wancan kuma gashi an ce min wannan Annabi Isa ma dan Allah ne. To amma in tun wajen musuluntarsa ka gaya masa Annabi Isa bawan Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, to zai ji a zuciyarsa ko da ya ji wasu sun ce Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne, zai ce a'a wannan karatun ai na riga na wuce shi tun da da zan musulunta an gaya min ba Allah ba ne ba kuma dan Allah ba ne. To kwazam yana ci gaba da tafiyarsa ta yi nisa, sai ji wasu sun ce Shehu Tijjani Allah ne. To dole zai kuma neman malamin nan da ya bashi musulunci, wai kai musuluncin nan da ka bani ƙarya kai mun a lokacin ko wani jabu ka bani, yanzu kuma an nuna min wani ga har hoton shi ma an ce shi ma Allah ne. To maganin kar ya dawo bai ganka ba ko kuma ya dinga wannan waswasin, to tun wajen karɓar musuluncin kai masa ishara da cewa akwai masu cewa fa Shehu Tijjani Allah ne, shi ma ba Allah ba ne, waliyin Allah ne, iya matsayinsa kenan. To in ya ƙara nausawa da tafiya kwatsam sai da an ce Shehu Ibrahim Allah ne, sai ce a sai ya sake zuwa dai ya neme ka ya tambaye ka, wai Allah nan da ka gaya mun guda ɗaya shin ba shi ba ne ko wannan hotonsa ne da ake nuna ana ce masa in an ce shi ma Allah ne. To muddin saboda gudun kada ya dawo wannan tambaye ko kuma ya samu wasuwasi, to tun sanda zai musulunta gaya masa cewa akwai fa wani Shehu Ibrahim, shi wannan masoyin annabi ne, ko da ka ji wasu sun ce masa Allah, to ba Allah ba ne ba annabi ba ne, shi matsayinsa masoyin annabi ne. To wannan duk inda ya je zai iya rayuwa. In ya je cikin masu cewa Annabi Isa dan Allah ne ko Allah ne zai rayu, shi ba zai yadda Allah ba ne. In ya je cikin masu cewa Shehu Tijjani Allah ne zai rayu, amma ba zai yadda da su ba, ya san cewa an gaya masa ba Allah ba ne. In ya je gun masu cewa Shehu Ibrahim Allah ne, to wannan ma zai rayu, amma ba zai yadda da su cewa Shehu Ibrahim Allah ba ne, sakamakon tun farko an riga an gaya masa foundation kenan. Shine har muka ce kalmar shahada mai allura folio kenan. Saboda haka ya samu wannan yaƙinin. To sai kuma maganar cewa wa ashhadu Alhaji Anisi, su wasu da yawan mutane kana ji da yake ba Laraba ba ne, wannan wa ashhadu din ita ce take ɗaukan su. Kuma wanda da Hausa kawai shaidawa, ma'ana ka yarda. Inda da Hausa na gaya masa cewa misali bacin na bashi kalmar shahada ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ashhadu anna Isa abdullahi, to ka yarda Shehu Tijjani waliyin Allah ne, ka yarda Shehu Ibrahim masoyin annabi ne, ka yarda Shehu Ibrahim nawa ne ni kadai, ba wanda zai magana.
Ba wanda zai tashi hankalin shi. To amma wai saboda na yi da larabci sai hankalin mutane ya tashi kuma. Su wannan wa ashhadu din shaidawa ne, ma'ana yarda, ka yarda, ka yarda. Da Hausa na faɗa hankalin su ba zai tashi ba.
Su
kaga shi larabcin suke mamaki Yawa, larabcin
shine. su. Amma ni ma abin yana ɗan ɗaure min kai. A ce Shehu Ibrahim Inyass na Anisi ne shi kaɗai.
Kan wannan duk da dai baya cikin maganan ku, akwai wani babban malami ne haka. Ya kai shekara 30 wani gari yana zuwa yana karanta musu maulidi. Duk maulidin sun ya tashi shi yake zuwa ya karanta. Sai banan nan sai ya je ƙauyen yana karatun maulidi, sai ya sako maganan Shehu Ibrahim. Buɗar bakin su sai suka ce Shehu Ibrahim ɗin Anisi. Wallahi da kansu suke ba labari, suka ce sai ya fusata yana ta zage-zage. Alhaji Anisin dan uban shi duka yaushe ya zo tsawon shekara 30 ina zuwa na ina koya muku maganan Shehu Ibrahim da maganan Annabi, amma sai yanzu daga zuwan yaro ku sai wai Shehu Ibrahim ne, sai ce ƙarya yake. Wannan ana so kowa ya ji haka ne. Ana so kowa ya ji cewa nashi ne shi kaɗai.
Yanzu kamar ni in na ce Shehu Ibrahim Inyass na ani ni kaɗai, Anisi ai gani nake kamar zai yi kishi.
A ai duk dama bai kyautu ka faɗa a gabana ba, kai ai ka san za a yi rigima ai. Kamar yadda Shehu Tijjani mota yana cewa fananal ilahu, ya ce Allah ma namu ne. Shi ana so bawa a koda yaushe ji kusancinsa da Allah kamar ba wanda Allah ya fi so masu shi. Wannan Allah yana son haka, kuma ka ji kamar kai kaɗai kake da Allah nan, saboda yadda ka samu garanti da shi, kai imani da shi. Ka ji kamar kai kaɗai ne da annabin nan, ka ji kamar kai kaɗai ne da Shehu Tijjani nan da Shehu Ibrahim ɗin nan. Na'am.
Yawwa, shi yana Anisi akwai bidiyo shi ma da ya fita wanda kusan ya rikita mutane da yawa, wanda ake cewa sunayen Allah 99 ne, amma sunan Shehu Ibrahim Inyass shine cikon naɗar.
Almajiri ne.
Da yawa mutane sun shiga ruɗani akan wannan maganar da aka faɗa. To ba mu san da wace madogara Anisi ya dogara ba har ya faɗi wannan kalma.
To, akramakallahu, a gurguje sunayen Allah ba guda 99 ba ne. Idan kuma an tabbatar da 99 ne, to za mu iya cewa na zahiri kenan wanda kamar suka zo. Amma shi ka'ida yanzu misali muƙaddara a shari'a sunayen Allah 99 ne, to Ubangiji kuma sunan waye? Sunan Allah ne 100 kenan. God kuma sunan waye? Sunan Allah ne 101 kenan. Idan ka je wajen Nufawa, suya sunan Allah a wurin su? Tsoci, 102 kenan. Idan ka je Kogi State wajen Igala, suya sunan Allah a wajen su? Ojo, 103 kenan. To haka za ka yi ta lissafa sunayen Allah sai ka ji ba su da iyaka. Sai ka ji ba su da iyaka. Idan kuma mutum ya tabbata Ubangiji sunan Allah ne, to a Qur'ani akwai inda Allah ya kira kansa da Ubangiji, ko kuma a sunayen Allah ɗari ba ɗayan nan akwai ya Ubangiji ko al Ubangiji? Babu. To saboda haka sunayen Allah kuma wa'innan ɗari ba ɗayan ma da ake cewa shi sunan Allah guda ɗaya ne kwal kwal. In an kawo 99 nan, to sunan Allah guda ɗaya ne a ciki, ragowar 98 duka sifofinsa ne. Kamar in ka ce mutum karanto, sai ce maka a'a wallahi guda 99 ne, ga su: wallahu allazi la ilaha illa huwa, Allahu, Ar-Rahmanu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Muminu, Al-kaza ai kaza. Sai ka ce masa dakata, faɗo na farkon nan, sai ce maka Allahu. Sai ka ce to shi kaɗai ne sunan Allah, amma rago duk ba sunayensa ba ne, sifofinsa ne. Inda zaka gane Allahu huwar Rahmanu, Allah shine mai rahama, Allahu huwal Maliku, Allah shine mai mulki, Allahu huwal Basiru, Allahu huwal Awwalu, Allahu huwal Akiru. In an ce Allah, Allahu huwar Rahmanu, Allah shine mai rahama, Allahu sunan Allah ne, rahama ita ma sunan Allah ce, sifarsa ce.
Gaskiya ne.
Allahu huwal Maliku, Allah shine mai mulki kenan, mulkin ma sunan Allah ne? A'a, sifansa ne. Allahu ɗin nan dai shi za a dinga maimaitawa har 98 ɗin. Allahu huwal awwalu, Allahu huwal akiru, Allahu huwal zahiru, Allahu huwal batinu, Allahu huwal quddusu, Allahu huwal azizu, Allahu huwal kaza. Zaka samu sunan Allah guda ɗaya ne, Allahu shine ake ta maimaita, ma'ana Allah shine mai rahama, Allah shine na farko, Allah shine na ƙarshe, Allah shine na fili, Allah shine na ɓoye. Wannan Allah da ake ta maimaita, ragu 98 duka sifofinsa ne. Na'am. To da aka yi maganar Shehu Ibrahim.
Yawwa, ai nan muke so mu ji.
La ilaha illallah. Wato shi duk da dai wannan magana ta cikin gida ce, to amma zan ɗan yi ta dai a gurguje haka. Shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana ɗauke da sufa ne ta sunan Allah. Kamar yadda ka sani cewa wasu mutanen da yawa Allah yana ba su aron sufofinsa, kamar Arrazaku.
Yanzu zaka iya ganin wani bawa wanda yake a cikin talauci, sai ka fitar da shi daga cikin talaucin. Ba yana nufin kai ne Allah nan arzaku ba, a'a, ka samu sufar Allah ne ta arzaku, Allah ya ara maka. To shi ma Shehu Ibrahim ya samu sufar Allah a jikinsa. Sufar Allah nan kuwa shine ta soyayya, ta soyayya. Dan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu muna da yaƙinin cewa san annabi ne ya ajalinsa, zuciyarsa ta buga, dole ya mutu babu yanda zai, saboda san annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe zuciyarsa, ta yi bindiga lokaci ɗaya ya rasu. Soyayya. Yana cewa atani hawahu qabla an arifal hawa, san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo min tun kafin in san san zuciya. Shi kuma son zuciya, yaro ran da aka haife shi yake fara son zuciya. Mahaifiyar shi da ta ba shi nono kila ya gartsa, in ma bai gartsa ba ranan ba zai bacci ba, ranan ba zai bacci ba, zai yi ta kuka, ya ta kuka, ya hana ta kuka. Wannan ma son zuciya ne. Ran da aka haifi yaro yana faɗowa duniya da son zuciya yake fara faɗowa. Saboda haka shi Shehu Ibrahim san annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya zo masa tun kafin son zuciyar nan zo masa. Kaga ya samu son annabi tun kafin a haife shi kenan. To saboda haka ya samu wannan sufar. To ita kuwa sufar soyayya sufa ce ta Allah. Ban sani ba ko a cikin sunayen ɗari ba ɗayan ba ta, amma kuma sufa ce ta Allah. Dan tsakanin wani annabin ya zama Khalilullahi, wani ya zama kalamullahi, wani ya zama ruhullahi, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama habibullahi. Tsakaninsa da Allah soyayya ce, wannan ma sufa Allah ce. Annabi yana son Allah, Allah yana son annabi. Fa ahabbtahu kun abdi, Allah ce da naso. Allah yana soyayya, sufarsa ce, amma ba ta a ɗari ba ɗayan. To Shehu Ibrahim yana da wannan sufa, ita ce cikon ta ɗarin ke.
Gaskiya ne. Alhaji Anisi, mutum biyu suna sallah. Na ai ka san inda aka dosa dai.
A yi maganin ka, ina jin ka. Ma'ana wasu mutum biyu ne suna sallah kamar yadda na yi fastin ko?
Yawwa.
Wasu mutum biyu ne suna sallah, sai ɗaya sai ya ce Shehu Ibrahim. Ɗaya kuma ya ce radiyallahu anhu. Sai aka tambaye ni ya hukuncin sallar su kuma a cikin sallah. Ɗaya ya ce Shehu Ibrahim, ɗaya kuma ya ce radiyallahu anhu. To ya hukuncin sallar su yake? Sai na ce gaba ɗayan su sallar su ta ɓaci.
To yau a nan gabar shine dama ai ana ganin kamar fidda fatawa a musulunci sai mutum ya kai mustawa ta mujtahidi. To ga kuma Shehu Anisi ya ce sallar to
ya ce gaba ɗayan su sallar su ta ɓaci amma kuma ta karɓu. Wasu na ganin ya za a yi sallar da ta ɓaci kuma ta karɓu?
Na'am.
Dole biyun ba za su haɗu ba, kuma sun haɗu.
To.
Maganan cewa mutum biyu ne suna sallah, sai ɗaya a cikin sallan sai ɗaya ya ce Shehu Ibrahim, sai ɗaya ya ce radiyallahu anhu. To a ƙa'ida na mazahiru sallar su ta ɓaci. Domin me? Domin sun yi ƙari a sallah. Haka ne ko? Duk masanin sallah ya san haka. Idan kai ƙari a sallah, sallar ka ta ɓaci a daidai lokacin sallar ka ta ɓaci. To yanzu tunda wannan ya ce Shehu Ibrahim, wannan ya ce radiyallahu anhu, to sallar su ta ɓaci. To tunda ta ɓaci, me ya kamata su yi? Sun yi ƙari a sallah, sallar su ta ɓaci, to sai su yi sujjada ba'adi. Sai suka yi sujjada, oh, sai suka yi sujjada qabli, to yanzu kuma sallar ta karɓu. Da in kai wani abu a sallah wanda ya sa sallar ta ɓaci, in na ƙablu ne kai ƙablun ta karɓu, in na ba'adu ne kai ba'adin ta karɓu. Da ta ɓaci amma kuma yanzu ta karɓu, ta gyaru, ta karɓu kenan.
Tunda dai sharaɗin na ƙari aka yi magana.
Yawwa, saboda haka sai kai sujada ƙabli. To tabbas fa ta ɓaci, amma yanzu kuma tunda kayi ƙabli to an karɓa. To kaga ta ɓaci kuma an karɓa kenan. To saboda haka kuma idan ka dawo ba wannan karatun ba, idan ka dawo da Ibrahim ɗin da aka faɗa da radiyallahu anhu, wanne ne babu a Qur'ani? To kuma faɗan wani abu na Qur'ani a cikin sallah yana ɓata sallah ne?
Amma shi Anisi, amma sai da niyyar Qur'anin aiko.
Na?
Sai da niyyar karanta Qur'anin ko?
A'a, yanzu idan ka ce Allahu akbar ka karanta Fatiha, sai ka ce inna fir'auna wa hamana wa qaruna, sai kai sujada, sallar ka ta karɓu. Amma da zaka ce Allahu akbar ka karanta Fatiha, sai ka ce sayyidina Abubakar wa Umar wa Usman wa Aliyu, sallar ka ta ɓaci. Saboda su ba su zo a Qur'ani ba. Wancan sunan su Fir'auna ka faɗa, sallar ta karɓu. Me yasa? Wai saboda sun zo a Qur'anin. Amma wannan su sayyidina Abubakar sun fi su Fir'aunan, amma su tunda ba su zo a Qur'ani ba, faɗan su ya ɓata sallah. To da Ibrahim din da radiyallahu anhu duka akwai su a Qur'ani. Saboda haka ba za su ɓata sallah ba.
Allah ya taimaki Anisi.
Ya Allah ya buka.
Akwai wani zomo. Ko sharu zomo ne ko menene, wanda ya mutu dai da aka yanka shi, tunda ka kawo dalilinka na cewar tunda Allah ya alkawarin dukkan mai rai zai ɗanɗana Mutuwa, zai ɗanɗani mutuwa.
Kullu nafsin
To shi yawwa, to shi zoman nan ya mutu amma kuma ya ƙi dahuwa. Kuma dalilin da ya sa ya ƙi dahuwa shine kamar ko an biyo shi ne ya shafi rigar Shehu Ibrahim Inyas.
Radiyallahu ta'ala.
To mutane sun samu ruɗewa akan wannan magana.
Eh, to wannan ya tabbata zahiri da badini cewa idan mutsiyaci yayi tarayya da masu arziki, shi ma zai zama mai arziki. Duk da a cikin musulunci ma akwai wanda ko kwanakin nan na ji wani malami yana maganan cewa idan aka ce ahalin annabi, jinin annabi, to hakan ba yana nufin wuta ba za ta ci naman su ba. Saboda haka akwai waɗanda suke ganin a'a, wannan fa ko sayyidina Hassan ko sayyida Fadima, wasu na ganin fa wuta za ta iya ƙona su, inda za su sa hannunsu a wutan za ta iya ƙona su. Wanda mu kuma ba a wannan layin muke ba. Muna da yaƙinin duk abin da yake in dai jini ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, da wutar duniya da wutar lahira duka ba za su ci naman sa ba. Alhamdulillah, mu akan wannan muna da wannan yaƙinin. To saboda haka Shehu Ibrahim jikan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sharifi ne, jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda kowa ya sani ne, kamar yadda na faɗa cewa idan mutsiyaci yayi tarayya da masu arziki, shi ma zai zama mai arziki kenan. Saboda haka ba wannan ba, ka duba a ƙasan nan ba, a ƙasan nan ba, a garin nan ba, a garin nan ba, a unguwar ku kila akwai ƙaura wanda in yi haka ya shafo gumin hammata shi, in ya shafa maka wuƙa ba ta ci gaba.
Tabbas akwai.
Wannan kada ya isa.
Ai ko ni Anisi in na shafa gumi na a jikin ka ba.
A Garba kallon.
Bari mu gama.
Shafa maka hoton Shehu Ibrahim ɗin nan. Kai karama ka gumi, ni kuma karama ta Shehu Ibrahim. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne. In dai za a samu wannan wanda Allah ya bashi wannan karaman ko ta asiri ce, cewa ya shafa maka gumin hammata saboda shi ya samu wannan kariyan, to saboda ya shafa maka wani abu na jikinsa, ba maganin ya baka ba, ba komai ba, to za ka samu tsari daga wannan abin. To ina ganin ba abin da ya kai jinin annabi kariya. Yanzu wannan mazahiru ka gwada ko gobe idan ka ga kunama, an san kunama ai, idan ka ganta ka ce Alhaji Anisi ya ce kar ki harbe ni, ka ɗauke ta, ba za ta harbe ka ba. Wallahi alazim, na rantse maka da Allah, ko gobe ka ganta ka ce mata kunama, Alhaji Anisi ya ce kar ki harbe ni, ba za ta harbe ka ba. To in dai har na samu wannan.
Amma ban da maciji ko Alhaji Anisi.
Ya karama kallahu. A kira suna na kawai a samu wannan tsarin, to ina ganin ba wani suna, ba wani jiki, ba wata nasaba, ba wata dangantaka da ta kai ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dan an samu wancan ba komai ba ne.
Abin da ya tabbata kenan.
Eh, ya tabbata. Ya tabbata.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Duk da lokaci ne mana barazana, ina ga tambayoyin namu ba su fi guda biyu ba.
Na'am.
Akwai wani bidiyo dai da Alhaji Anisi ya fita na Alhaji Anisi, wanda Alhaji Anisi ya ce duk duniya babu wanda Allah yake so sama da shi ko kamar sa. Ni dai bana so in faɗa abin ba ta sigar da ya zo ba.
Na'am.
Amma ina ga Alhaji Anisi ya fahimci bidiyon ku.
Eh, to wannan kamar kusan mun warware shi ɗazu na cewa ana so kowanne bawa ya ji cewa shi Allah ya fi so.
Ok, ma'aunin su da yake.
Yawwa, ana so kowanne bawa ya ji shi Allah ya fi so. Amma a zahiri ka san a halitta kaf ba wanda Allah yake so kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ai kai ma wata sufa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kanka, ga hannuwanka, ga cikinka, ga kafafunka, kai ma Muhammadu ne. Kuma dama wannan Muhammadun Allah ya fi so. Sai dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da zatinsa da isminsa da sufansa ne gaba ɗaya Allah ya fi so, amma kai ma ka samu wani abu daga cikin wannan Muhammadiyya din. Sannan kuma a yanda bawa yake da Allah yana jin cewa kamar shi Allah ya fi so, kamar yadda na faɗa, Allah ya bani Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ta sanadiyyansa ne na san Annabi, ta sanadiyyansa ne na san Allah. To ina ganin ku Allah ni ya fi so tunda ya haɗa ni da wanda zai kai ni wurinsa. Amma akwai wanda Allah baya son su, sai ya haɗa su da Judal, ko ya haɗa su da Fir'auna, ko ya haɗa su hanyar da za ta kai su zuwa ga halaka, wa iyazu billahi. Amma ni sai Allah ya haɗa ni da shugaba wanda zai kai ni wurin Allah, to ina ji a raina kamar ni Allah ya fi so. A mazahirin wannan, wani ya zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. In na ce shugaba, ina nufin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai zuciyarsa take raya masa, yanzu fa duk duniya kai Annabi ya fi so. Sai ya gamsu ko da abin da zuciyar tashi take gaya masa, sai ya ce to bari sai an cika a fadar Annabi zan je in tambayi Annabi. Sai da fada ta cika, sai ya zo ya tsuguna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, wai yanzu a duniya da lahira wa ka fi so? Yana so Annabi ya ce kai. Sai Annabi ya ce sai da Aisha. Sai ya ce ayya, a zuciyarsa sai ya ce ayya, dama ba ni ne na farko ba, duk yanda aka ne na biyu. To ya Rasulullahi, bacin sai da Aisha fa waye na biyu wanda ka fi so? Sai ce sai babanta sai da na Abubakar. Sai ce ayya, wai dama ba ni ne na biyu ba, duk yanda aka yi ne na uku. Sai ce to ya Rasulullahi, bacin Abubakar fa wa ka fi so? Sai ce sai Umaru.
Sai ce to diyan da aka ni ne na biyar. Ya Rasulullahi, ɓacin Umar fa ka fi so? Yace sai Usman. Ce to diyan da aka yi ni ne na shida. Ya Rasulullahi, ɓacin shi fa ka fi so? Yace sai Ali. Sai a ransa yace to bari in tsaya haka, ban sani ba ma kada a dinga lissafowa ni ne na ƙarshe. To kaga wannan jin da ya cewa Annabi ya fi son shi abu ne mai kyau. Ana so mutum ya ji a gaban Allah ko a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani sai shi, hakan yana ba da ƙwarin gwiwa, ba rage ƙwarin gwiwa yake. Na'am.
Gaskiya ne. Akwai bidiyo da ya ƙara fita dai wanda Alhaji Anisi yake magana, amma da muka bi comment section sai muka ga kurin masu comment ɗin suna ta magana Alhaji Anisi ya karɓo kwangila, ya karɓo kwangila. Magana ne akan 'ya'yan Annabi da Sayyidina Ali, wanda Anisi yake cewa ina ga ko duk sahabbai ne ba wanda ya kai darajarsa, kamar inda da annabawa ba wanda ya kai darajar manzon Allah, haka sabon annabi ba wanda ya kai daraja Imam Ali bin Abi Talib.
sallallahu alaihi wasallam
To yawanci da masu yaban da masu sukan sai suka haɗa kansu a wannan lokacin da suka ga wannan bidiyon, sai kuma aka juya Anisi wani kallo cewar Anisi ya karɓo kwangila, Anisi ya karɓo kwangila.
Ana ganin kamar na karɓo kwangila, wasu na ganin kamar na shiga Shi'a.
Eh, dama shine maganar. Anisi ya zama ɗan Shi'a, ya karɓo kwangila. To a daidai wannan lokacin ma kuma sai aka ga akwai wani bawan Allah da shi ma yana ƙoƙari akan abin da ya shafi janibin gidan manzon Allah, sai aka ji Anisi ya maganar sa, shine Sharu Alawi. Anisi ya maganar sa, to sai aka ga abin ya daidaito, sai ake ganin cewa to ai Anisi ko dai biyan sa aka yi wannan magana ko kuma a'a shi ma yana kwaɗayin a biya shi ne.
Ma'ana kamar da na yi magana Imamu Aliyu, sai aka ga kuma a kusan gaban na sake na fito na yabi Sharu Alawi ko dattijo mutumin kirki. Wato shi wannan bidiyon da na yi magana akan Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam, kamar magana ce muka yi da wani, to sai na ba da abin kuma a labarinsa na baya a bidiyo na kenan. Wani yana ce mu tambaya na yi kamar a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa Annabi ya fi so. Sai na ce to ni a imani na ba sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so kamar Sayyidina Ali. Domin shi Sayyidina Ali a masallaci aka haife shi, a masallaci ya girma, a masallaci ya mutu. Bacin nasaba ta surukuntaka da nasaba ta jini da nasaba ta sahabbantaka, Sayyidina Ali yana da nasaba 19 tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kadai ya samu wannan hususiyya wanda wani sahabi bai same ta ba. Sai ce mun ba ka ganin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman sun fi Sayyidina Ali? Na ce me hujjanka? Sai ce ai saboda su suka fara halifantakar Annabi. Sayyidina Abubakar shi ya fara halifancin Annabi, sannan sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Usman, sai Aliyu a ƙarshe, saboda haka sun fi Sayyidina Ali kenan. Sai na nuna musu cewa magana halifanci wannan ba shine hujja ba. Domin kuwa dukkanin annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000 duka sun riga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa, amma kuma Annabi da yake a ƙarshen nan shine shugaban wa'annan ɗin da suka riga shi zuwa duka. Duk annabawan sun riga Annabi zuwa, amma kuma shi da yake a ƙarshen to ya fi su matsayi wurin Allah. Sannan na bada misali ɗariƙan Tijjaniya, duk ɗariƙun nan 313 sun riga Tijjaniya zuwa, ita ce ta ƙarshe, amma yanzu ba wacce ta fi ta suna da ɗaukaka da fadala, sun riga ta zuwa amma duka ta fi su. Sannan na bada misalin kamar shi kanshi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, duk waliyai sun riga shi zuwa, shine ƙarshen waliyai, amma kuma ya fi waliyan dukansu gaba ɗayan su matsayi a wurin Allah. Sannan na ba da wani misalin dukkanin littattafai Attaura, Linjila, Zabura sun riga Ƙur'ani zuwa, amma kuma Ƙur'anin da ya zo a ƙarshe ya fi dukkanin sauran littattafan. To ba ka ganin Sayyidina Ali dan ya zo a ƙarshen sabon Annabi ya fi saura? Sai ya gamsu. To da yake dan faila ne sai ya ce mun to ai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya san aka ce Shehu Ibrahim an sallame ni. Sai ce ai Shehu Ibrahim ya kafa hujja. Eh, ba na ja. Ba na ja. Yau ɗin nan in Shehu Ibrahim ya ce alƙibla ta koma yamma zan bi, in dai shi ya faɗa zan bi wallahi. Dan ina da itikadin cewa ba zai taɓa raba ni da sunna Annabi Muhammad. Saboda haka sai ya ce to ai Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin diwani da ya zo yaban sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala fazkuri sadiqa sani habibina, sani habibina, ma'ana na biyun Annabi kenan, daga Annabi sai shi na biyu kenan. Saboda haka sai ya kafa hujja da wannan, tunda Shehu Ibrahim ya ce ala faskuri sadiqa sani habibina, ka ambaci Sayyidina Abubakar shine na biyun Annabi. Ya ce to baka ganin wannan kadai ya isa hujja daga bakin Shehu Ibrahim ɗinka? Ya ce Sayyidina Abubakar shine na biyun Annabi ba Aliyun ba. Sai na ce masa to ai ka cika shi. Shehu Ibrahim ya ce ala faskuri sadiqa sani habibina faqad anfaqal amwala ambara anfusa wa hauri ila zikri suraji malazina wa za Umar Faruq man lam yuwaswasa, Sayyidina Umar kenan.
Wasallis bi zunnurain Usmana madihan faqad baddada al-amwala fillahi min fisa, sayyidina Usman kenan. Sai ya ce wahibbi wazirul badri babi ulumihi Ali abi subdaini laysa muhandisa. Yanda ka ɗauki wancan ka kafa hujja na cewa sani habibina, to ka ɗauko abin da Shubran ya faɗa wa sayyidina Ali na cewa wazirul badri. Wancan sani habibina ɗauko ta, wazirul badr ɗin nan ɗauko ta, zo mu baje su a faifai. Na ce sani habibina yana nufin na biyun annabi kenan. Wannan irga ce ai. Idan ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ce Abubakar, irga ce. Irga kuma ba ita take nufin matsayi ba. Sai ce bai yarda ba. Sai na ce to misali lissafo annabawan Allah dukansu, lissafo su tun daga kan Allah. Sai ya ce Allah ɗaya kenan, Adamu biyu. Na ce to Adamu ya fi annabi kenan, tunda Adamu dai shine na biyun Allah. Idan ka ce Allah ɗaya kenan, sai Adamu a annabta. Daga Allah sai Adamu. Shi Allah ba annabi ba ne, amma Adamu shine na biyu a irga. Da ka ce Allah sai ka ce Adamu shine na biyu. To yanda ka ɗauki wannan ka ce annabi Adamu kenan ya fi annabi, dan shi annabi shine ƙarshen irgar. To in ka ce a irga ne kenan haka ne? Na ce masa ba irga ba ne abin. Shi waziri wakili kenan. Wakili shi wannan matsayi ne ya ƙazatan, amma wannan kuma irga ce, wannan kuma matsayi ne ya ƙazatan waziri. Inda zaka gane shi ne, ɗauko annabi Adamu, ai ya haifi 'ya'ya 40, matarsa haihuwarta 40, haihuwarta 20. Duk haihuwa na Hawwa'u ta haifo 'ya'ya biyu, mace da namiji. Sai a ƙarshen haihuwarta ta 21 sai ta haifo guda ɗaya tal, shine annabi Hisu. To idan ka lissafo annabi Adamu, ka lissafo 'ya'yansa, da ka ce Adamu, to ɗansa na farko namiji ne, akwai mace kenan. Wannan macen ita ce ta biyu a wajen irga. A'a, wannan namijin ɗan annabi Adamu nan na farko, ai ɗan annabi annabi ne ko? Duk ɗan annabi annabi ne. Saboda haka annabi Adamu shine na farko, sai ɗansa na biyu annabta kenan. Amma ka ga annabi Hisu, shi kuma shine wazirin annabi Adamu. Saboda haka ne shi aka haife shi shi kadai. Shine ma shi Usman dan Fodiyo a wata wasiƙa ta shi yake cewa mufiddul asar ma'ar barkaji jimla rakkawa bi annuraji. Shi annabi Hisu shi kadai aka haifa, shine wazirin annabi Adamu, don daga tsatsansa ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fito. Amma sauran zuri'ar annabi Adamu guda 40 nan dukansu ‘'ya'yansa ne, wanda in ka lissafo ga na ɗaya ga na biyu. Amma shi annabi Hisu shine wazirin annabi Adamu. Idan ka ɗauko annabi Yaquba, yana da ‘'ya'ya da yawa maza, amma shi annabi Yusufa shine wazirin annabi Yaquba. Saboda haka irin wannan da yawa za ka ɗauko waziri daban na irgan daban. Saboda haka sai ya ce to yanzu ya fahimta bambancin tsakanin waziri da kuma sani. Saboda haka irin wa'annan abubuwan haka suke. Kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya yi maganganu da yawa a janibin Sayyidina Aliyu, ko ya zo yana lissafo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, zaka ji in ya zo kan Ali to zaka ji kirarin da ake ya bambanta a wurin. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya sa masa, da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana madinatul ilmi wa haza aliyun babuha, wa haza aliyun babuha, wanda wannan ma wani karatu ne da ya dogo haka. Na'am, assalamu.
Haji Anisi, muna godiya sosai. Tambayar mu ta ƙarshe.
Na'am.
Akwai a irin soyayyar da kake wa Shehu Ibrahim Inyass, duk abin da ya kusanci Shehu zaka so ka ganka a ciki. Nan haka da rayuwa da mutuwarka za a ce kana da kusanci da Shehu. To a lokacin da aka samu ziyara Kaulaha, a lokacin Mala Anisi ya yi magana a kan cewar duk ran da ya je Kaulaha ranar zai yi wafati. To kuma da Allah ya cika.
Ba zan yi wafati ba, zan kashe kaina.
Ok, kashe kai ne ma ko? To Alhaji Anisi ya ce zai kashe kansa. To sai ga Alhaji Anisi Allah ya azurta shi da wannan ziyara ta Kaulaha. To kuma a lokacin da Alhaji Anisi ya je sai al'amarin ya canja. Shin Alhaji Anisi bai shirya mutuwa ba ne, ko kuma duk da dai Alhaji Anisi ya ce so yake ya dawo ya haifi ɗan ƙaramin Anisi? To ya aka yi aka canja wannan alkawari da aka yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato kamar yadda ne magana ɗazu, shi bayani akan mutuwa kwanaki ai na warware wannan kusan a TikTok haka. Shi bayani akan wannan mutuwar, mutane da yawa sun ɗauka ko in na je Rauda Shubran ɗin zan ɗauki ga yanka makogaro na ko in daba wa ciki na, ba haka wani ba wannan mutuwar bane. Akwai mutu kabala an ta mutu. Kowa ya yi ƙoƙarin ya mutu kafin a kashe shi.
Kowa ya yi ƙoƙari ya mutu kafin a kashe shi. Kowa ya yi ƙoƙari ya kashe kanshi kafin Allah ya kashe shi. Wata rana almajirin shi Ali Harazimi a nan Kano sai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce in ka farka ka kashe kanka. Saboda haka yana farka daga bacci kawai sai ya ɗauki wuƙa ya daɓa wa cikin shi. Sai aka tafi da shi asibiti. Aka zo aka faɗa shi Ali Harazimi ga abin da ya faru. Shi ya je asibiti ya ce lafiya, me yasa zaka ɗauki wuƙa ka daɓa wa cikin ka? Sai ce shi ai na yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce in kashe kaina. Sai shi Ali Harazimi ya ce gaskiya ne, mafarki da Annabi gaskiya ne, amma Annabi baya ba da umarni da mummunan aiki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kashe kanka, ba yana nufin ka ɗauki wuƙa ka daɓa wa cikin ka ba, a'a, zuciyanka ake so ka kashe ta ya zama ba ta ganin kowa sai Allah. Tun tana nafsul lawama ta koma nafsul amar, ta koma nafsul zakiya, ta koma nafsul mudma'inna, to sannan ta kai Allah ya magana da ita, ya ayyatuha nafsul mudma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. An yadda da ita kenan. Domin ita zuciya tana da matakai da yawa ne. To shi yasa ƙarshe dai ana so mutum ya kashe zuciyansa ya zama na baya ganin komai, zuciyan ta ƙi ta karɓi komai sai Allah. Shi yasa shi Ibrahim babban littafin sa diwani, tashin farko abin da ya ce abal qalbu. Domin duk abin da zaka faɗa in zuciyar ba haka ba ne to ka faɗa aikin banza. Saboda haka tashin farko ita wannan zuciya ita ake so a yi rigima da ita a kashe ta, domin ita ce take saka komai. Saboda haka tashin farko sai shi Ibrahim ya ce abal qalbu illa an yakuna mutayyama. Saboda haka wannan kisan, ma'ana in muka je rauda shi Ibrahim ba mu kashe kanmu da wuƙa ba, a mu yi ƙoƙari mu kashe zuciyanmu. Har ma nake cewa in na kashe kaina sai in samu waje in natsu. Eh, haka na faɗa a bidiyon, nace in na kashe kaina sai in samu waje in natsu. To wanda ya kashe zuciyansa ya zama na ba ta ganin kowa sai Allah, to zai samu natsuwar ruhi kenan, zai samu natsuwar ruhi. Amma wanda bai kashe zuciyansa ba, zuciyansa tana duk wannan wanda kake gani suna sace-sace da abubuwa da maganganun batsa ɗin nan, ai zuciyan ce a raye, zuciyansu ce a raye.
To amma Alhaji Anisi, da yawa fa mutane a lokacin da kai wannan alkawarin da aka ji labarin zaka je Kaula, akwai wanda ma suka kudure sai sun bi ka dan su gaya za ta kasance a can. Sannan kuma mun ji labarin cewa a Kaula ma an cika, ana ta tunanin ta ina Anisi zai aiwatar da wannan aikin. Sai kuma gashi Anisi ya canja, kamar dai duk da an yi bayani akan canjawar, to amma me yasa cikin wannan kankanin lokacin Alhaji Anisi ya canja wannan?
A ba canzawa ba ne, dama abin da ake nufi ne abin da mutane suka ɗauka daban, abin da muke nufi daban. Domin shi kowanne irin karatu, in baka tambayi masana karatun ba ko kuma baka fahimci karatun ba, to za ka yi ɓanna a cikin karatun. Misali shine mai rubutu, yanzu kai ne ka ɗauki littafi, ba malami ya koya maka ba, kawai ka je ka siyo littafi a kasuwa, sai ka zo ka buɗe littafin. Mai rubutu ya rubuta a kashe ma'aikata, ma'ana wani wuri da ake aiki kenan, kila baya kawo kuɗi, yanzu a ce a kashe ma'aikata, ya rubuta haka. Kai kuma da ka ɗau littafi, tunda ba malami ya koya maka ba, sai ka ce a kashe ma'aikata, duk ɗaya ne a rubuce. Kuma littafin ba zai ce a'a ni fa ba haka nake nufi ba. Shi mai rubutu ya rubuta a kashe ma'aikata, kai kuma ka rubuta a kashe ma'aikata, masu aiki kenan. Mai rubutu ya rubuta a ɗauki guduma a doka kan uwar maƙera, wani ƙarfe da ake dukan ƙarfe akan shi a makera. Kai kuma da ka zo karanta ka ce a ɗauki guduma a doka kan uwar makera, kaga masu kira kenan. Mai rubutu ya rubuta a kashe makiyaya, wurin kiwo kenan. Kai kuma ka ce a kashe makiyaya, kaga masu kiwo kenan. Saboda haka har kullun shi yasa Qur'ani ya ce fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi mu abota sani in ku ba ku sani ba. Na'am.
To Alhaji Anisi, ai kuma ka ce kana so ka yi hakan ne dan ka dawo ka haifi ɗan ƙaramin Anisi.
To ai saboda su mutane da yawa sun ɗauka irin wannan mutuwa ce ta jiki. Ba na mutum zai je ya kashe kanshi, kamar yadda na faɗa, idan lokacin da na je ban kwana da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ban kwana na zahiri, da sai zan tayi sai in ji kamar ana jan bayan riga ta haka, sai zan tayi sai in ji kamar ana jana. Na ce to ashe wannan jan Shehu Ibrahim ne yake ja, yana nuna min na fayi alƙawarin zan kashe kaina, kuma duk ga mutane kowa yana jira ya ga ta ya zan kashe kanna. To a wurin tun da ga mutane da yawa sai na yi musu bayani, na ce kisan kai ba fa wanda zan ɗauki wuƙa in daɓa kaina ba, sai na irin wannan bayanin, sai kowa ya ce okay, to ya gane ai da nan kowa ya natsu ne yana jira ya ga na zaro wuƙa ai. Na'am.
To ya batun aure?
Eh, to maganan gaskiya bana da aure. Eh, ko budurwa kwakwara bana da.
Baka da budurwa, Anisi?
Eh, saboda ban isa aure ba.
Amma duk 'yan matan da suke ɗora ka a TikTok, a ce ba wata wadda take biyo Anisi ko take tunanin za a aure ta?
Wato su wannan magana ban so ka shige ta ba, amma tunda ka shiga, akwai saurayi, kowanne saurayi yana son ya samu wacce take son shi. To sai dai ni kuma ba haka ba ne. Ni kuma so nake in samu wacce take son Shehu Ibrahim. Kowanne saurayi yana son ya samu wacce take son shi, irin saƙonni na waya haka a dinga turo ma "I love you, I miss you, I kiss you, I aure you" ɗin nan. To ni duk bana bukatan wannan. In zaki turan sako na soyayya, to yi min sako na maganan Shehu Ibrahim, ki yabi Shehu Ibrahim ki turo min, to zan ji kaman kin yabe ni ne.
Wato kurin kai baka da buƙatar komai dai kurin.
Bana da buƙatar mace ta so ni, kawai ta so Shehu Ibrahim. In na ce ina son mace, to ban so in ga tana ko roshin akai na haka, a in ga tana roshin akan Shehu Ibrahim, to ta sallame ni. Mata da yawa sukan zuwa wajen bokaye su kai kuɗi a mallake mazajensu, amma ni mace matata yanda za ta mallake ni ta so Shehu, shikenan na mallaku.
Me yake saurin bakantawa Anisi rai?
So gaskiya abu ɗaya ne yake ɓata min rai. Abu ɗaya ne. Abu ɗayan nan kuwa shine idan na tuna cewa duk halitta kaf ba wanda ya san waye Shehu Ibrahim, ni ma kuma haka zan mutu ban san shi ba, to wannan abin yana ƙona min rai. Idan na tuna cewa ba wanda ya san Shehu Ibrahim, duk halitta ba su san shi ba, kuma ni ma din haka zan mutu ban san shi ba, Allah ya sa wannan abu yana ƙona min rai.
To akwai kishiyarsa, farantawa fa?
Eh, to gaskiya abin da yake faranta min rai shine Shehu Ibrahim. Eh, in na kalle shi kawai ina jin daɗi, amma ina da matuƙar kishi a kansa. Ko bidiyo ne akan Shehu Ibrahim, in na kunna a wayata, idan na kunna bidiyon da nai, sai na ji Anisin cikin waya yana cewa "Shehu Ibrahim ɗina, Inyas ɗina", to nakan jin kamar in fasa wayar. Kaga dai ni ne bidiyon, to amma Anisin cikin waya idan na ji yana cewa "Shehu Ibrahim ɗina, Inyas ɗina", to nakan jin kamar in fasa wayar. Dan me zai ce Shehu Ibrahim ɗin shi gana a zaune?
Alhaji Anisi na Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a ƙarshe, Alhaji Anisi, wani kira kake da al'ummar musulmi, 'yan Tijjaniya, 'yan faira, 'yan hakika, musamman a yanda ake kallon Alhaji Anisi? Wasu na ganin ma kamar Alhaji Anisi yakan mara wani ɓangare ne, musamman 'yan hakika. To amma kuma duk wanda yake bibiyan Alhaji Anisi zai ga Alhaji Anisi yana ƙoƙarin saita al'umma ne. To na kira kake da shi ga al'umma gaba ɗaya?
Eh, to kirana ga al'umma gaba ɗaya shine kowa ya ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah. Abin da ya kashe mana ƙasanmu, abin da ya kashe mana Afirkanmu, abin da ya kashe mana duniyarmu, rashin tsoron Allah. To wannan ita ce babban nasiha, kuma ba wani wa'azi da ya fi wannan ka ce mutum ya ji tsoron Allah, ba abin da ya fi wannan. To kira na ga mutane kenan, kowa, in na ce mutane ina nufin duka mutane, kowa ya ji tsoron Allah. Sauran cewa ka yi kaza, kar ka yi kaza, in dai ka ji tsoron Allah ya isa kawai. Eh, shi wannan tsoron Allah shine zai saita ka, amma rashin tsoron Allah shi yake tarwatsa komai, samun tsoron Allah kuma shi yake saita komai. To kowa ya ji tsoron Allah. Na'am.
Wani kira kake da shi ga shugabanni na ƙasar nan, musamman a irin yanayi da ake ciki na rintsi?
Ai ni kira na ba lallai muku daɗi ba. Ni kira na ya wuce a sai hotunan Shehu Ibrahim a raba mana, kowa an duba wuyan san ga hoton Shehu Ibrahim.
Shi ne kiran.
Kira na ga shugabanni, kira nauyin da kowa zai fahimta shi ne. Malamai na cewa wai maral inkaru ko wa maral jawaf, duk abin da kake takama da shi a baya an yi irin wannan abin an wuce. Idan mulkin ƙasa kake ne yi, an yi wanda ya mulki ƙasan a baya kuma an ga yadda rayuwarsa ta ƙare. In mulkin jiha kake, an ga wanda ya taɓa mulkar jiha ga yadda rayuwarsa ta ƙare. Kowanne irin mulki kake, an yi irin wannan mulkin kuma mutum ya ga yadda ya ƙare. To yana da kyau kai da kanka sai ka tsaya ka fuskanta. Da wane yayi irin wannan mulkin, da wane yayi mulkin nan, wanne irin mulki yayi ya ƙare lafiya kuma ake kyautata masa zaton yanzu ya sadu da Allah lafiya. Da wane yayi irin wancan mulkin shi kuma ya ya ƙare. To kai da kanka sai ka tsaya kai wa kanka wa'azi, sai ka ga wanne mulki ya kamata kai. Domin ita mutuwa gaskiya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa almautu haqqun, mutuwa gaskiya ce, kowa sai ya mutu. To bai kamata mu ɓata wannan gidan akan gidan da za mu riska gaba ba, domin a wannan gidan ne ake gyara wancan gidan. Kowa ya daure ya yi mutuwan da zai ce ya mutu an huta, domin mutuwa kala biyu ce, akwai ka mutu ka huta, akwai ka mutu an huta. Akwai ka mutu ka huta, akwai ka mutu an huta. Mutuwar ka mutu ka huta shine ka haɗu da Allah lafiya. Mutuwar ka mutu an huta, ka addabi mutane. To akwai wanda yanzu da ya mutu zaka ji ana shi kenan ya mutu ya huta. Wani kuma da ya mutu zaka ji ana gara ma da ya mutu ya mutu mun huta.
To kowa ya daure yayi mutuwar ya mutu ya huta, ba ya mutu an huta ba. Na'am.
Alhaji Anisi, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Alhamdulillahi, yan uwa dattijai, mutanen kirki, mutanen Najeriya, mutanen Afirka duka, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya zaunar mana da kasan mu lafiya. Allah ya zaunar da duniyar mu lafiya. Allah ya zaunar da kasan mu lafiya. Allah ya zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da jihar mu lafiya. Allah ya zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah ya zaunar da unguwannin mu lafiya. Allah ya zaunar da gidajen mu lafiya. Allah ya zaunar da ɗakunan mu lafiya. Allah ya zaunar da zukatan mu lafiya. Albarkacin shugaban lafiyayyu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka raba mu da sharrin talauci, ka raba mu da sharrin bashi, ka raba mu da sharrin ƙarfe, ka raba mu da sharrin mai tare hanya, ka raba mu da sharrin mugun aboki, ka raba mu da sharrin mugun makoci, ka raba mu da sharrin muguwar mace, ka raba mu da sharrin zuciya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raba mu da aramin ranta mun san mun taimaka mun. Allah ka raba mu da aramin ranta mun san mun taimaka mun. Allah ka damu damuwar mu, Allah ka damu damuwar mu. Allah ka yi mana yanda muke so a san da muke so a lokacin da muke so. Allah ka yi mana yanda muke so a san da muke so a lokacin da muke so. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka karya kafirci da kafirci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raya mu musulmai, ka kashe mu musulmai, ka tashe mu musulmai. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka iya mana, Allah ka tsaya mana. Arzikinmu da ke nesa, Allah ka matso mana da shi kusa. Arzikinmu da ke kusa, Allah ka ba mu shi akan hannunmu. Arzikinmu da ke kan hannunmu, Allah ka samu bi da shi siratal mustaqim bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah bukatunmu ka san su, ka ji su, ka gan su, Allah ka biya su. Allah bukatunmu ka san su, ka ji su, ka fi su, Allah ka biya su bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa hasunu hadzal qawl innaka rahmatun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.